Labarina Hausa Novels.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar ko da yaushe kuna tare da Maman Yasmin. Idan ku baƙi ne a wannan tashar tamu mai albarka, wato Labari na Hausa Novels, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti domin samun sababbin littattafanmu da zarar mun ɗora.
Matarsa Sakina. Sosai ta ji daɗin damar da mai martaba ya bata, ta taka tana kallon kowa ɗaya ta isa gaban mai martaba ta rusuna ta ce, "Godiya nake, Allah ya taimake ka."
Bismillahirrahmanirrahim. Balagaggiya.
Kashi na 17.
Allah ya taimake ka. Ina neman izinin gabatar da kaina da kuma abin da ya kawo ni. Jinjina kai mai martaba ya inda Hisham yake tsaye a inda yake ƙiƙam, zufa na keto masa duk da bai san me yake tafe da ita ba. Yanayinta bai nuna ta zo da alkhairi ba. Murmushi ta wanda ya yi sanadin silalowar hawayenta ta ce, "Assalamu alaikum jama'ar da ke cikin wannan guri mai albarka. Duk da ban san dalilin taruwar ku a nan ba, raina ya faɗa min abu ne mai mahimmanci ya tara ku. Ku yi haƙuri na katse muku hanzari bisa wasu abubuwa guda uku muhimmai da ya kamata a ce kowa ya sani game da Magaji. Ni sunana Safiya Zubair Kawali, haifaffiyar garin Kano, unguwar Giginyu, asalin buzuwar wani ƙauye da ke cikin garin Damagaram a jamhuriyar Nijar. Na sani bani da wata cikar kamala ko tarbiyya domin mahaifina ba shi da sana'ar da ta wuce kawalcin mata ga attajirai. Amma fa hakan bai hana ni zuwa a halattacciyar 'ya ba, domin sai da aka ɗaura aure tsakanin Kumba da na Baffi sannan suka haife mu. Allah ya taimake ka, kar na cika ku da surutu, a farko mun yi zaman dadiro na shekara 2 da Hisham tsakanin Port Harcourt da Ogun. Ba dan raina yana so ba, sai dan bani da yanda zan yi. Mahaifina ne ya ba wa Hisham hayata, ya ɗauke ni matsayin baiwa ne. Ko mene ni dai ban sani ba. Cikin haka na samu ciki da shi, tabbas ya yi ƙoƙarin a zubar da shi, ni kuma na ƙi aminta da hakan. Dalili ina ganin zunubin zai mana yawa. Ga zaman zina, ga kisan abin da bai ji ba bai gani ba. A haka na yi ta hillatar sa ciki na yi ƙwari, duk da cewa ya kai ni mabambantan asibitoci domin a zubar da cikin, amma Allah ya hukunta matakin ƙasa ne. Haka muka yi ta tafiya har ya kai wata 7. Lokacin ne ya fahimci cikin yana jikina, ya ɗauke ni ya kai ni asibiti akan za a cire shi saboda future nasa. Likitoci suka tabbatar da cikin ba zai fita ba. Ya yi bakin ƙoƙarinsa wajen sai an cire, ƙarshe aka yi min inducing na haife shi wata 7. Sakamakon wahalar da na sha aka sanar da shi na mutu. Na ci gaba da rayuwata a Lagos ina renon ɗana. Sai cikin abin da bai wuce watanni 5 ba kwatsam muka haɗu da shi a Germany, shi ne ya ɗauke ni. Gaskiya ni ba matarsa ba ce a farko. Yau kwana 27 kenan da ya sa aka kawo mahaifina ya tabbatar da an ɗaura min aure na da Hisham. A kan sadaki miliyan 1.5 wanda ban ga irin ta ba. Shi ma auren bani da tabbas a kansa domin duk cikinsu babu mai cikakkiyar kamalar da zai faɗa na amince. Daga mahaifin nawa har Hisham ɗin. Allah ya taimake ka. Wannan shine Muhammad Amjad, jikanka ne. Hisham shine mahaifinsa. Gashi nan ko yana da abin faɗa maka. Idan ya musa ina da shaidun da za su gabatar da abin da na faɗa. A gafarce ni Allah ya taimake ka idan kalamaina sun yi tsauri da muni. Tana ƙarashe magana tana kai dubanta ga Hisham da yake ta keta uban gumi. Momi kuwa tsabar dukan da kalaman na Safiya ya yi mata zubewa ta yi a gurin sumammiya. Duk wanda ke zaune a wannan ɗakin taro babu wanda bai miƙe ba saboda jin maganganun Safiya. Kowanne ɗauke da tashin hankali a fuskarsa. Musamman mai martaba da yake jin jiri na ɗibansa daga tsaye. Babu shiri ya zauna tare da dafe kansa yana furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Cikin muguwar kaɗuwa da jin wannan mummunan labari da wannan kyakkyawar yarinya ta zo musu da shi. Wani abin mamaki Safiya kallon kowa take yi tana murmushi ta ce, "Ku yi haƙuri da canza muku taswirar zama da na yi. Ni kaina abin bai min daɗi ba, amma don nema wa Amjad makoma dole na yi hakan. Zan tafi nima don neman makomar tawa rayuwar." Tana faɗin haka ta juya za ta fice daga ɗakin. Hisham da ke tsaye kamar an sassaƙa shi ya ɗaga hannu muryarsa na rawa ya ce, "Safiya, kar ki fita a gurin nan." Mom da aka yayyafa wa ruwa ta farko ta yi caraf ta cafe da cewa, "Sai ta fita don ubanka Hisham, wallahi sai ta fita. Wannan watsatsiyar yarinyar kwashashiya gantalalliya dole sai ta fita, ba ma iyakar gidan nan ba, rayuwarka gaba ɗaya." Da sauri ya ce, "Mom, Momi." Ɗauke shi ta yi da mari ta ce, "Wanne mahaukacin limamin ne ya ɗaura maka aure da wannan aljanar yarinyar babu amincewa ta? Hisham, ka nuna wa duniya cewa kai ka cika.
Tabbatacce, taƙadari, ɗan iska, international, wato duk abin da ake ta raɗe-raɗi muna ƙaryatawa, ashe gaske ne, ga zahiri har da ɗan dakan kuka ka yi mana. Ni kam Allah ya isa wannan cin mutuncin da ka yi min. Mai martaba, ga ta nan, wannan shi ne ƙarshen gatan da ka yi ma Hisham. Ka fifita shi cikin 'yan uwansa, in na yi maka magana ka ce na fita harkarka da shi, to yau ga daɗin fita harka nan. Gyaran murya mai martaba ya ce, tabbas Hisham, ban yi zaton haka daga gare ka ba. Ka bani kunya, ka tozarta ni. A ƙasar nan a ji cewa ɗan da na fifita, na sakar masa ragamar dukiya, na gina rayuwarsa, shine ya zaɓi ya yi min wannan sakayyar. Kaico Hisham, tur da wannan mummunan hali naka, ni kam ba zan ce maka komai ba, amma tabbas ka yi gaggawar tuba. Magaji, an sha zuwa a faɗa min halin da kake ciki. Yarda da kai yasa nake jin a raina hakan ba za ta faru ba. Ashe kai ka wuce haka. Kaiconka Hisham, ni kam a yanzu ba ni da wani abin da zan yi maka face na ce ka je ka yi rayuwarka inda ka tsara ta da dauɗa da ƙazanta. Kar ka ƙara nufata da duk wani abin da ya shafe ka. Yana faɗin hakan ya nufi hanyar da za ta kai shi ɓangarensa. Nan taro ya rinƙa fashewa, kowa yana watsewa, manyansu da yaransu, kowa da abin da yake furtawa. Amma kamar ruwa ya cinye Hisham, bai iya tofawa ba. Gurin ya rage daga shi sai Hajiya Zainab mahaifiyarsa, sai Hajiya Iyani kishiyar mahaifiyarsa. Hajiya Iyani ta yi tsaki ta ce, dama ai Hausawa sun ce ‘yan gata ‘yan banza, yau dai ga tukwicin gata nan mun gani, sai a saɓa shege a baya a goya. Tunda Hajiya Iyani ta fara maganar, Mom take girgiza kai tana hawaye har ta juya ta bar gurin. Tabbas cikin ‘ya'yanta idan aka ce Sa'ad ne ya aikata wannan aikin ba za ta yi mamaki ba, amma Hisham abin ya yi mata bazata kuma ya buge ta, bata taɓa zato ba. Cikin mugun sanyin jiki ya matsa ya zube a gabanta ya kama gwiwarta, wata nadama na saukar masa ya ce, wallahi tallahi Mom, ban san ya aka yi na tsinci kaina a dattin zina ba, ban san me ya faru da ni ba. Kada ki yanke hukuncin da mai martaba ya yanke a kaina, ki tausaya min na samu mafaka da addu'a daga gare ki, ko na samu na zama cikakken mutum, na haɗe kan iyalina, na fita daga cikin dauɗa. Janye ƙafarta ta yi idanunta a kan Safiya, yanayin ya bata tausayi. Shauƙin son ganin tata mahaifiyar yana bijiro mata, hawaye suka silalo mata. Can ta tsinkayo muryar Mom tana cewa, zan iya yafe maka kake tunanin Hisham? Kawai ka je ka yi rayuwarka da waɗanda ka zaɓa, amma ka sani idan na mutu ko wani ciwo ya kama ni kai ne sila, domin ba zan taɓa jurar ganin wannan gurɓatacciyar karuwar taka da kuma wannan dauɗar ɗan naka a idanuna ba. Miƙewa ya cikin karayar zuciya ya ce, wallahi tallahi Safiya ba gurɓatacciya ba ce Mom, ni ne na fara lalata ta. Safiya duk abin da ta zama a duniyar iskanci ni ne. Mom, ba haka na so tsintar kaina ba, ni ma ban san me yake faruwa da ni ba. Mom, ina son samun wanda zan faɗa wa matsalata, na kasa samu. Sai Shonikan shi kaɗai ne ya san wani abu cikin damuwata. Ture shi tai ta ce, wallahi in dai ba za ka rabu da wannan yarinyar ba to babu ni babu kai har abada. Da gudu Safiya ta fice daga ɗakin tana haki, tabbas yau tana ganin masifa. Ashe haka iyaye suke ji idan suka samu labarin ‘ya'yansu sun lalace? To ita me yasa nata iyayen ba sa jin haka a kanta? Anya kuwa haihuwarta suka yi? Ji ta yi an riƙo ta ta baya, ta zube a gurin ta rushe da kuka ta ce, na yi maka haka ne don na san ba za ka iya yi wa kanka ba Hisham. Kai ɗan gata ne, me yasa ka gurɓata kanka da datti? Me na so? Kaico da ban zo a irin gatanka ba, da ban zama kangararriya irin ka ba Hisham. Ka bar ni na tafi don Allah, kada ka sa na zama silar yankewar farin cikin mahaifiyarka. Wallahi gata take yi maka da take son raba ka da ni, ba ni da wani amfani gare. Ɗago ta yayi idanunsa na tsiyayar da hawaye, ya haɗa ta da jikinsa, muryarsa a tausashe ya ce, ko ɗaya ban ji haushinki ba, hasali ma son ki na ƙara Safiya. Mom ta fusata amma na san za ta sauko. Kar ki yanke hukuncin rabuwa da ni a daidai wannan lokacin. Mu tsaya mu jajirce mu gina rayuwar Amjad. Kar ya taso da jin mun lalata masa nasaba kuma mun yi watsi da rayuwarsa. Na rantse duk abin da kike so zan yi miki. Mu je gida, kar ki ƙara fitowa, kin ji? Gaba ɗaya sanyinsa na yau tausayi ya bata matuƙa, sai ta kasa yi masa musu. Ya ɗauki Amjad yana riƙe da hannunta har suka shiga mota. Shine yake jan motar, yana yi yana satar kallon Safiya da har yanzu take sharar hawaye. Suna zuwa gida ya buɗe mata ta fito, shi ma ya fito riƙe da hannun Amjad suka shiga. Suka shiga ciki, ta zauna a kujera ta kuma fashewa da kuka. Ta ce, kowa iyayensa na baƙin ciki idan ya lalace, ni nawa uban shine ya siya min lasisin karuwanci. Kumbo bata yi baƙin ciki irin wanda Mom ta yi ba lokacin da ta ji labarin gurɓacewar ‘ya'yanta. Me yasa Share mata hawaye yayi yana girgiza kai ya ce, "Ita kuma tun farko an fi ƙarfinta a kanki, ita ko Mom ita ce ke zartar da komai a kanmu. Ni kaɗai ne zakka da Mai Martaba ya ɗauki so da kulawa ya ɗora min. Ya kasance Mom bata da ikon yanke hukunci a kaina, komai nawa sai dai Mai Martaba. Wannan ya ja min tsana a ɓangarori biyu na gidan nan, ɓangaren dangin mahaifina da ɓangaren kishiyar mahaifiyata Hajiya Iyani. Safiya, Hajiya Iyani bata taɓa so na ba, tunda aka auro ta har kawo yanzu da take da shekara 25 a gidan nan. Bata da ɗa a gidanmu, amma tana da yara uku a garin su Bauchi, mata biyu namiji ɗaya. Fiya, labarin da tsayi, ki nutsu na warware miki waye ne." Gyara zamanta ta yi, ya kwantar da kanta a jikinsa ya ce, "Tunda Hajiya Iyani ta zo gidanmu ta ga irin ƙaunar da Mai Martaba yake nuna min, sai ta sa baƙin ciki a ranta, ta rinƙa kushe ni gurinsa, ke har sharrin sata ta sha rataya min, Allah yana fitar da ni. Akwai wata rana da bana mantawa, na dawo daga school sai Mom ta bani saƙo ta ce na kai wa Hajiya Iyani. Na nufi part ɗinta da sauri na har da guduna. Na shiga har falon, ina zuwa na ji ita da wata ‘'yar uwarta suna tattaunawa akan Mom. Iyani tana tambayar ‘'yar uwar tata Samira, "Kin tabbata in Zainab ta sha wannan ruwan ɗin labarinta zai shuɗe sai buzunta?" Jinjina kai Samira ta yi ta ce, "Ƙwarai kuwa, da shi na kashe ɗan mijina. Ai shi ma wannan yaron Hisham bayan an gama da uwarsa za mu bi ta kansa. Dan na fahimci cikin 'ya'yan gidan nan duka babu mai fadarsa, kuma kin san idan aka sake ya kai labari akwai matsala, dan zai take kowa ne a gidan nan, kuma duk za ku zama a ƙarƙashin ikonsa." Motsin da na ji ya sa ni saurin nufar ƙofa na fice na samu guri na ɓuya a wajen falon. Suka gama binne-binnensu duk akan idanuna, sai da suka koma ciki sannan na samu na silale na nufi part ɗinmu ni da Sa'ad. Raina a jagule, hankalina a tashe. Na sani Allah ya ɗora wa Mom son roman, in dai ta ga wannan roman ɗin ba za ta ƙi ci ba. Dabara ce ta faɗo min, na tashi na nufi part ɗin Mai Martaba, a lokacin ma bai zama sarki ba, yana matsayin general ɗinsa. Da ke tsohon soja ne, yana gani na ya ce, "Magaji, waye ya taɓa ka ne? Naga kamar an taɓa zuciyar maza." Matsawa na yi na ce, "Allah ya taimake ka. Roman na je Mom ta bani ta hana ni." Murmushi Mai Martaba ya ce, "Ka cika rashin uzuri, ungo je ka siyo, babu roman a gidan nan, ya ƙare. In ka tashi ka raba ka ba wa kowacce nata, ka kawo min nawa, kai ma ka ɗebi wanda zai ishe ka." Murna ta cika ni, na karɓi kuɗin na fita, na sa direba ya ɗauke ni ya kai ni inda ake siyar da irin waɗannan kayan. Na siyo da yawa, na dawo gida ban kai wa kowa ba, na sa shi a store. Sai da lokacin dinner yayi, Hajiya Iyani ita ke da girki, ta shirya komai a dining ta koma ciki. Ina ganin ta koma na fito na isa kwandon da ta zuba fruit ɗin. Na tsince duk roman ɗin da ke ciki, na zuba wasu, na fice daga dining area ɗin da sauri na. Lokacin dinner yayi, kowa ya hallara. Duk da kasancewar ni ba ma'abocin zuwa dinner ba ne, ranar na samu shauƙin zuwa. Kamar yadda na tsammata kuwa, Mom na zama idanunta ya kai kan roman ɗin. Nan ta yi ajiyar zuciya tare da cewa, "Wow, my favorite. Na yi missing naka 2 days, General ya ƙi siya mana." Tana maganar tana luntsuma shi a baki. Hajiya Iyani ta yi wani murmushi ta ce, "Ai fa gashi nan sai ki yi ta sha." Mai Martaba ne ya ce, "Ɗazu na bawa Hisham kuɗi ya siyo ai, bai kawo muku ba?" Da sauri na ce, "Na manta na kai store ban fito da shi ba, bari na zo na raba wa kowa ya ɗauki nasa." Gani na ta kafe ni da idanu, na yi mata murmushi tare da miƙewa na bar gurin, don dama ba abincin ne damuwata ba. Kwana ɗaya, biyu har uku Mom bata mutu ba. Tun wannan lokacin Iyani ta ƙulla min babu abin da zan yi in yi daidai a wajenta. A haka muka ɗebi shekaru zuwa sanda General ya sama min aikin sojan ruwa da ke da karatu kuma da hanya sannan da kuɗi. Na fito a babban matsayi. To a sannan ne kuma gaba ɗaya tuggu da makircin Iyani ya bar kan kowa ya kuma dawowa kaina saboda kuɗin da ta ga ina fantamawa da su. Gashi General ya sakar min ragamar dukiyarsa, musamman wacce take tsakanin Lagos, Port Harcourt da Ogun. Duk yanda na kai da taka tsantsan sai da matan nan ta rinƙa shiga tsakanina da Mai Martaba. Ita kam Mom gaba ɗaya ta yi mana farraƙu, ko gani na Mom ta yi tashi take daga inda take. Da wannan ta shigo da maganar aurena da ɗiyarta. Tare muka yi masters program da ita a Uganda, duk da ba a ɓangare ɗaya muka yi karatu ba, amma halinta babu wanda ban sani ba, cikakkiyar 'yar lesbian ce sannan 'yar shaye-shaye. Da wannan na ce a'a, ba na so. Da aka matsa.
Na faɗi gaskiyar abin da na sani game da ita. To lokacin shi mai martaba ya fahimce ni. Ai kuwa ya ce a'a, to a yi fatan Allah ya haɗa kowa da rabonsa. Kawai tana tashi a gurin sai cewa ta yi, Sama tana son Hisham saboda ba Janan ba ce, ka ƙi tsaya mata. To ka rubuta ka aje, kafin Hisham ya yi aure sai ya yi abin da ya fi na Sama zama abin kunya a duniya, wanda kai kanka sai ka tsane shi. Wannan magana bata damu kowa ba, kuma babu wanda ya wani ɗauke ta da muhimmanci. Kowa ya ɗauka kawai irin furucin ne da yawan mutane sukan yi idan suka kasa cimma nasarar wani shiri nasu. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, kwana kamar yini, har muka cinye watanni. Lokacin ne kuma wasu al'amura suka rinƙa baƙuntata a baya. Ina da buri idan na girma na yi aure na hayayyafa nima, amma lokaci guda ba tare da wani dalili da zan iya ɗorarwa ba, kawai na tsinci kaina da tsanar duk wata hira da ta shafi aure. Sai shaiɗan ya samu dama, ganin kuɗi ya fara zauna min, ya rinƙa yi min huɗubar to meye ma zai dame ni da wani batun aure, tun daga matan nan kala-kala tunda na fara rayuwar barik suke kawo min cappa, bana kulawa, kuma ina da yaƙinin komai zan samu a jikinsu. Da wannan huɗubar ta shaiɗan, Kudrat ta fara yin nasara a kaina.
Labarina Hausa Novels.
Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, wato Labari na Hausa Novels, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti domin samun sababbin littattafanmu da zarar mun ɗora.
Ni fa abin nan ya fi ƙarfina. A ina ka taɓa ganin an yi mu'amalar zamantakewa tsakanin mutum da aljan?
Na fi so ki kwantar da hankalinki. Babu abin da zai same mu. Kuma malam ya ce dawowa ta yi domin.
Wallahi ba zan iya jurewa ba. Kawai ta dawo ne kawai don ta cutar da mu. Ka manta irin wahalar da muka sha a baya ne?
Kishi da Aljana Return.
Ina ma'abota sauraron littattafan Hausa, musamman waɗanda suka bibiyi littafinmu na Kishi da Aljana.
Ya dawo muku a sabon salo.
Littafi ne mai ban mamaki, ban al'ajabi da kuma ban tausayi.
Mrs. Suleiman Zainab Falalu ce ta zauna ta baje basira da fikira ta dawo muku da wannan littafi. To yau gashi ya zo da wani sabon salo.
Kishi da Aljana Return.
Mu kasance da mu da ku a wannan tashar mai farin jini, wato Taskar Makaranci, domin sauraron wannan ƙayataccen littafi. Kishi da Aljana Return.
Kishi da Aljana Return.